الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا، ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna jaddada ta'aziyyarmu zuwa ga ɗaukanin musulmi da ma mutane na duniya baki ɗaya. Ta'aziyya ta musamman, musamman rashe-rashen da muka samu kanmu a kowace shekara, kamar da muka faɗa, Muharram da Safar, shahadar Imam Hussein da sahabbansa da ‘ya'yayansa, da kuma abin da ya gangaro har zuwa wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yau muna cikin daren shi, da kuma shahadar Imam Hassan al-Mujtaba, duk daren su ne, gobe Juma'a ranar shahadar su ne. Sannan kuma a ƙarshen Safar muna cikin lokaci na juyayi na tunawa da shahadar imami na takwas daga cikin imamai na tsira, wanda su ne ya wajabta abi, al-Imam Rida alaihi salam, wanda a yanzu kamar yadda muka sani muna a haraminsa Mashhad kenan, wadda ke cikin Iran. Yanzu haka kuna jin yadda jama'a suke kawo ziyara, suke kawo neman taimakonsu a wurin Allah subhanahu wata'ala, tare da gaidawa da jaddada bai'arsu ga Imam Rida alaihi salam. Saboda haka muna fata ga waɗanda ba su taɓa samun zuwa irin wannan wurin ba, Allah subhanahu wata'ala ya arzuta su. Sannan kuma mu da ke nan kuma muna ƙara yi muku addu'a da fatan Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba ku iko ku zo a wannan wuri ɗin, kuma ku jaddada bai'arku, ku zamo tare da waɗanda suke cikin ƙarƙashin babbar shiryar da muke yawan kira al'umma subhanahu wata'ala su kasance a kanta. In dai ban manta ba, muna cikin riwayan nan wadda muka karanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda kuma mun ji ta shi ma Imam Rida, wannan imami na takwas, ya faɗa mamu wannan riwaya ɗin tare da kuma ƙarin bayani wanda ya zo da shi. Ita ce riwayan nan wadda take ƙara fassara mamu faɗar Allah subhanahu wata'ala wadda yake cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka da shi da iyalan gidansa baki ɗaya, yana cewa man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata maitatan jahiliya. Shi ma Imam Rida alaihi salam haka ya faɗa a cikin hadisinsa wanda mun karanta a jiya. Muna ƙarƙashin bayanin wannan ne, sannan muka zo da fassara wadda take tana nuna mamu mutanen da suke a doron ƙasa kashi nawa ne. Mutanen da ke doron ƙasa, kamar yadda muka sani, sun kasa kashi huɗu. Mun ce kashi biyu na farko sun san da cewa wajibi ne a bi imam. Sai dai akwai waɗanda kashi na farko wanda ba ruwansu ko ma wani imam ne, su dai sun san wajibi ne a bi, dan ba a tafiya tafiya ta jahilci ba tare da wanda zai sanar da mutane hanya ta gaskiya ba. Sannan kashi na biyu su ne waɗanda suka san cewa dole a bi, sannan kuma wane ne ya wajabta a bi, wane ne Allah subhanahu wataala ya ce a bi. Kashi na uku su ne waɗanda ba ruwansu da cewa wai wajibi ne, ba ma zancen wajibi, sun ɗauki rayuwa kawai kana iya taka nan kara zube saboda duniya ta dame su. Su duniya in dai akwai wanda zai nuna musu duniya ba ruwansu, su abin da ya shafi lahira a ce wai ga wanda zai nuna musu, su ba sun haka nan, kawai duniya kaɗai, duniya ta ruɗe su. Shine irin misalin wanda muka kawo gare shi, wanda cikin hadisin da Imam Rida ya kawo, wanda yake nuna mamu wannan kashi na uku, yake cewa wal kafiru ko kuma wal waqifu kafirun, wan nasib shi kuma mushrik. Su waɗannan na uku su ne waqifiya, su ne waqifiya. Za mu ga wancin kashi na farko da kashi na biyu su ma a cikin riwaya wadda za ta zo cikin hadisi na Imam Rida alaihi salam, shi ma zai zo, za mu zo da tafsilin su, mu ji ma irin haɗarin da yake musamman kashi na farko wanda muka yi ishara a shi tun jiya. Kamar yadda muka sani, su waƙifiyya saboda suna da wata kama da kashi na farko wanda muka ce a yanzu sun fi yawa a doron ƙasa, suna ganin duk wanda suka bi, duk malamin da suka bi sun tsira. Alhali wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, ba ƙaramin haɗari ba ne.
Wannan ma kashi na ukun, kamar yadda muka gani, kamar yadda muka shi, kashi ne wanda ya wahalar da Imam Rida, wannan wanda muke a haraminsa, ya wahalar da shi wurin ya ga ya tunkuɗe masa wannan tunanin. Sai amma a ƙarshe sai da ya samu nasara, saboda duk dai wahalar da suka yi, Imam Rida ya tabbatar mu da cewa waɗannan mutanen akan ɓata suke. Duk da cewa a yanzu lil asaf akwai wasu daga cikin marubuta suna lissafa ma waɗannan waƙafiya wai daga cikin Shi'a. Kaji sun ce wannan waƙafiyar ko irin Ismailiyya da sauran suna ɗaukar su wai suna daga cikin Shi'a. Alhali duk wani kashe-kashe wanda ka sani daga cikin kashi wanda suka fito ana cewa daga Shi'a ne, ba Shi'a ba ne, ma damar ba su bi wasiyyar da imaminsu wanda ya bar musu ba har zuwa imamai guda 12. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam imamai 12 ya ce abi. Amma ku duba waƙafiyya, tun da suka ga Imamul Musa Ar-Rida, Imam Musa Al-Kazim ya bar duniya, sai suka mace Imam Musa bai rasu ba, bai yi wafati ba, bai yi shahada ba. Suka ce har yau yana na raye. Abin da suka faɗa, kuma abin da yasa suka faɗi haka, kamar yadda muka faɗa muku, duniya ta ruɗe su. Saboda daga cikin waɗannan mutanen wanda muka ambata muku a jiya, wannan mutane guda uku manya-manya wanda suna ƙarƙashin biyayya ta Imam Musa al-Kazim kafin yake yin shahada, daga baya suka zo suka fita, akwai daga cikinsu Aliyu ɗan baban Hamza al-Bata'i ne. Sannan kuma kamar yadda muka sanar da ku, na biyun shine Ziyad ɗan Marwan al-Qandi. Sannan na ukun shine Uthman ɗan Isa wanda Arrawasi ne shi. Waɗannan mutane guda uku, daga cikinsu akwai wanda dinari 70,000 yana ga hannun shi, dinar wanda a yanzu ya fi ƙarfin miliyan 70 na naira a wancan lokacin. Su bin daga cikinsu kowane an ce shi kuma daga cikinsu an bar mishi dinare 30,000 30,000 a wurin biyun daga cikinsu. Waɗannan mutane wannan kuɗi suka ruɗe su, suka cewa bari su ce Imam Musa Al-Kazim bai ma yi wafati ba, bai yi shahada ba. Saboda idan suka yi haka kenan ka kuɗi za su tabbata a wurinsu. Suka mace Imam Musa Al-Kazim alaihi salam ya tafi ne kamar yadda Annabi Isa ya tafi a wurin Allah subhanahu wataala, sai in ya dawo za su mayar mashi da kuɗi. Ka duba gani, sai in ya dawo. Suka zo da wannan tunanin kaɗan kaɗan, su ga tunda suna da kuɗi bari su rawaje wannan tunanin nasu. Suka yi ta ba mutane, suka yi ta kiran mutane. Alhali daga cikin wannan kiran da suka ta yi ba samu nasara ba, saboda akwai wasu daga cikin manyan manyan sahabban Imam al-Kazim alaihi salam waɗanda ba su yarda da wannan tunani nasu ba. Daga cikinsu akwai Yunus ɗan Abdurrahman. Akwai Yunus ɗan Abdurrahman, kamar yadda akwai Ali ɗan Ismail al-Maithami. Waɗannan manyan manyan mutane guda biyu, babu wanda ya yarda da tunanin da waɗancan guda uku suka zo da shi. Ba su yarda da shi ba. Sai dai ma sun tashi haikan sun kama ma Imamin Rida, wanda shine imamin da ya kamata a bi bayan Imam al-Kazim alaihi salam, sun kama mishi ganin cewa sun tarwatse wannan tunanin na waɗannan mutane. Duk da cewa kuɗin baitul mal na musulmi yana ga hannunsu. Kamar yadda shi kan shi Yunus ɗan Abdurrahman yake faɗa mamu cewa, musamman in ka duba cikin Rijalul Kishi, wannan littafin, zaka ga irin faɗar shi wannan Yunus ɗan Abdurrahman inda yake nuna mamu cewa mutanen da suke ƙarƙashin Imam al-Kazim da yawansu akwai waɗanda dukiyar al'umma tana ga hannunsu. Tun da suka ji Imam Musa al-Kazim ya yi shahada, suka ce ba su yarda ya yi shahada ba, yana nan raye, saboda kasu mai da wannan kuɗin. Suna da yawa. Shi kan kanshi Rijalul Kishi ya kawo da yawa daga cikin, ya yi bayanin irin adadin kuɗin da ke kuma wurinsu. Shi yasa Yunus ɗan Abdurrahman bayar da wannan tunanin ya fito ya yi muƙabalar su. Da suka ga haka suka nemi shi ma su bashi kuɗi, ya ƙiya. Kamar yadda shi kan kai shi Ali ɗan Ismail Almaithami, kamar yadda muka faɗa muku, shi ma ya tashi haikan wurin ya ga ya yaƙi wannan tunanin nasu. Har ma ya siffanta su da cewa wanda yake cewa ma antum illa kilabun mamtura, ya ce ku ba komai ba ne illa karnuka waɗanda suka sha kashin ruwa. Kun san karnuka idan suka sha kashin ruwa, daman su najasa ne, ainin najas. To idan suka sha kashin ruwa, kaga ba mutumin da zai raɓe su. Duk mutumin da ya raɓe su to najasa ne.
Shi yasa ya sifanta su da cewa waɗannan mutanen haɗarinsu mutane su kiyaye su, duk wanda ya raɓe su to zai ɗauki najasa, shi ma zai ɓata ne, zai manta da cewa akwai imamin da ya kamata ya bi bayan Imam Musa al-Kazim alaihi salam. Zai manta da haka saboda duniya za ta ruɗe shi. Shi yasa sun tashi haikan sosai, sun kuma ta faɗa ma mutane hadisan da suka zo daga Imam Musa al-Kazim, wanda Imam Musa al-Kazim yake nuna cewa baya gare shi ga wanda ya kamata a bi, ga wanda ya kamata a bi baya gare shi. Ya ta faɗa musu, sun sani ba ba sani ba, kuma sun san tare da su aka yi janazar Imam Musa al-Kazim, amma saboda dauɗa wannan duniya da ta ruɗe su sai suka zo da irin wannan tunani. To wannan waƙafiyya kenan, waƙafiyya kenan. Su ne kashi na uku waɗanda suna da haɗarin gaske. Su sun yarda farko da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Baya ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, waye cancanci abi? Imamu Ali, kamar yadda muke faɗa. Suka gangaro har zuwa Imam Musa al-Kazim, amma suna zuwa nan sun yarda da duka haka, amma da suka kawo nan wurin sai suka ce su ba su yarda cewa daga Imam Musa al-Kazim akwai wani imam ba. Kai ma sai suka zo da wata ƙadiyya ta tanasukh, cewa imami ɗaya ne, sai dai yana iya shiga cikin wancan badan, ya shiga cikin wancan badan, da maganganun su kala-kala wanda suna da yawa. Amma dai mu fahimci cewa kamanninsu ina ne ya ɗauko, inda muka ce sun yi kama da kashi na farko waɗanda su asasan ba su ma san cewa ga wane ne ya kamata a bi ba. Sun san cewa ya kamata a bi, wajibi ne a bi, amma wane ne wannan bai dame su ba. Sun yi kama da waɗannan saboda dukkansu yanzu sun tsaya daga imam ba, ba su yarda da wani imam ba. Su waɗanga an san sun yarda da imam waƙafiya, su waɗancan kwata-kwata ba ruwansu da cewa lallai dole sai ka riƙi wani imami, ko ma wani imami ka riƙa ya wadatar. Sai na ƙarshen su kashi na huɗu, wanda su ne nawasib. Su kuma waɗannan masu tsantsar adawa kenan da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, masu nuna baƙin cikinsu, masu nuna takurawa da kashin gilla. Duk abin da kaga ya faru ga Ahlul Bait alaihi wasalam su ne sila. Su kwata-kwata ba su ma yarda da risala ba, su yarda da saƙo ba. In kana son ka ɗauki kafirai da mushrikai kamar yadda Imam Rida ya sifanta su a cikin wannan hadisi nasa, yana cewa su mushrikai ne. Kana neman wani dangi na mushrikai, ka zo ga nawasib wanda sun tsani. Shi yasa muke ganin sun jima suna nuna ƙiyayya da adawarsu ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan mutanen ba ƙananan lalatattun mutane ba ne a cikin doron ƙasa. Sun yi ɓanna sosai a cikin doron ƙasa, kun ba shi gushe ba, har yanzu suna yi. Shi yasa wanda duk yake jin wata zarra ta ƙiyayya ga iyalan gidan Annabi, to yayi hankali kar ya zama daga cikinsu. Saboda su waɗannan mutane kwata-kwata babu zarra ta san iyalan gidan Annabi. Saboda haka nan ko ba su da zarra ta ceton Allah subhanahu wataala, ba su da zarra ta ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda sun ki iyalan gidan Annabi, saboda suna kishi da hasada irin matsayin da iyalan gidan Annabi suka samu. Alhali Allah ne ya ba su, kamar da muka faɗa, Allah ne ya ba su, ba wanne ya ba su ba, Allah ne ya ba su. Za mu ji daga cikin hadisai wanda suke ƙara nuna mu cewa matsayin waɗannan mutanen matsayi ne mai girman gaske, ya wuce tasawurin mutane, ya wuce yadda muke tsammani wai mutane ne adi kamar da muke ganin kanmu. Su mutane ne waɗanda za mu ga cewa su ne ƙofofin Allah subhanahu wata'ala. A imma alaihi salam su ne ƙofofin Allah subhanahu wata'ala, su ne ƙofar birnin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai da su ne ake shiga aljanna, su ne ma'aunin musulmi da kafiri, su ne ma'aunin wane ne ake gane mumini ne shi ko ba mumini ba. Waɗannan a'imma alaihi salam dole ne ya kasance wilaya, tsantsar wilaya ta kasance tsakaninka da su. Ma'ana ka miƙa musu wuya, ka saurara musu, ka saurara ma koyawarsu, sai ka tsira. Su ne muka sa a cikin kashi na biyu. Wannan kashin na biyu, in har mutum baya cikinsu, me yasa muka kawo su?
Kashi na biyu wancan da muka faɗa, saboda mutane mafi yawan mutane suna a kansu kuma yana da haɗarin gaske. Muka ce mutane su kubce mu wannan kasan na biyu su tsaya, na farko su tsaya a cikin kaso na biyu, shine tabbatar da wilaya. Mutum ya tabbatar da wilaya ga Ahlul Bait alaihi salam, ya miƙa wuya, saboda shi imami da ake cewa dole a bi shi faɗa ce ta Allah subhanahu wata'ala, saboda ya ce wa in min ummati illa khala fiha nadhir, illa khala fiha nadhir, ba illa khala minha nadhir ba. Waɗanda wasu a cikin tafsiri suna ganin abin da yasa suka tafi akan kowace al'umma kana iya ka bi duk malaman da kake so, ba wai sai imami ɗaya ba. Suna ganin kamar Allah subhanahu wataala ya ce illa khala minha, alali Allah subhanahu wataala cewa ya illa khala fiha nadhir. Mutane su koma, musamman masu ilimi na lugha, su ga akwai bambanci tsakanin minha da fiha. Wanda shi ke ƙara nuna mu cewa a kowane zamani akwai imami wanda yake khas, wanda mutlaq dole a bi shi cikin ta'a, dole. Illa khala fiha nadhirun, nadhir. Allah subhanahu wataala ya riga ya tabbatar da cewa akwai mai gargaɗi, akwai mai bishara a cikin kowace al'umma guda ɗaya. Na'am, za ka iya samun kuma daga ƙarƙashin shi waɗanda ya koyar su ma su koyar, amma ya zamana koyarwar da suke yi irin koyawar shi, kamar da muka faɗa a jiya. Dole ya zama kana jin ana cewa a imma su ma sun ce, ba kawai ka ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ba, sai kuma wasu sahabbai can daban wanda su ma ba a hana a ce a faɗi sun ce ba, in dai har da gaske sun ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma waɗanda suka fi sanin abin da ke cikin gidan annabta su ne waɗannan irin su Imam Rida alaihi salam. Ku ji daga cikin hadisi na Imam Rida wanda yana da girman gaske, shi ma mu kiyaye don mu san tsakanin waɗanda suke na farkon da na biyu. Na farko wannan kaso da muka faɗa mun ce su ne waɗanda sun yarda wajibi ne a bi imam, amma ba su damu ba kowane imam aka bi. Su ne waɗanda ba su da wilaya, su ne waɗanda Imam Rida a cikin wannan hadisi yake faɗa, yake nuna mu cewa su ba masu wilaya ba ne. Alhali waɗanda suke masu wilaya, ko mu ce waɗanda suke masu wilaya su ne kaɗai suke iya tsira. Wannan shine faɗa ta Imam Rida. Ku saurara ku shi a cikin wannan hadisi wanda Al-Asad al-Kufi ya zo da shi an Abil Hasan ar-Rida alaihi salam annahu qala la yaqbalu Allahu amalan li'abdin illa bi wilayatina. Allah subhanahu wa ta'ala, in shi Imam Rida, ku saurara da kyau wannan imami abin da yake faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala bai karɓar aikin wani bawa, bai karɓa in dai ba ya kasance ƙalƙashin wilaya, kenan kaso na biyu, waɗanda suke sun bi wilaya, sun miƙa wuya, sun yarda cewa ga waɗannan irin su Imam Rida alaihi salam su ne jagororinsu ba. In dai ba ka zamo kana da wannan wilaya ba, to aikinka yana cikin haɗari. Aikinka zai zamo cikin waɗanda suke kaso na farko da muka faɗa masu girman haɗarin gaske, wanda suna da yawa a cikin musulmi a yau. Ga kuma irin abin da za su afka a ciki. Ku saurara ku ji abin da za su afkawa. Za su afkawa a cikin wannan aya ɗin wadda Imam Rida alaihi salam yake ƙara fassara mu ita, wadda ta zo a cikin Suratul Furqan aya ta 23. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah subhanahu wata'ala yake cewa za su zo mamu da ayyuka waɗanda suka yi, amma me za mu sanya wannan ayyukan? Za mu maida su su gani ayyukan, ashe abin da suka yi su suna alfahari. Zayyana lahum shaytanu a'malahum. Sun ɗauka Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukan, ashe shaiɗan ya zayyana musu, ya ƙawata musu ayyukan ne, suna ganin su suna nan masu imani ne. In suna karatun Alƙur'ani za ka ji suna kashe murya, kai ka ce sun fi kowa imani a doron ƙasa. Amma Alƙur'anin nan bai wuce harshensu ya wuce ya shiga cikin zuciyarsu. Za ka suna nuna kamar suna kuka idan suna karatu, amma idan ka ba su amana za su ci, idan suka kwaɗayin duniya za su bi shi.
Za su yi abin da duk ba za ka tsammani ba. Alhali suna nuna suna ayyuka na ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya san zukatansu. Wa huwa alimun bi dhati sudur. Shine wanda yake masani a cikin duk abin da suke zukatan mutane. Shi yasa a ranar lahira zai gwada mu cewa ayyukansu kamar ƙura ce, kuma bazazza ƙura wadda aka baje, ba kamar babban gini ba ne ko babban dutse na tarin ayyuka, a'a, kamar ƙura ce wadda ba ma ka iya ganinta in ba ga haske ba, ba ka iya ganinta. Ƙura da hayaƙi, kowa ya san ba su da nauyi, idan ka aza su a mizani ba nauyin da suke da. Ababe ne masu sauƙin gaske. Allah zai nuna masa ayyukansu ga sanan kamar haka suke. Ko an aza su a mizan na hasanat ba za su ƙara girman komai ba. Ko an aza su a sikeli ba za su iya tsirar da su daga shiga wuta ba. To kaga wannan ayyukan sun taɓe, waɗanda suka yi ayyukan sun taɓe. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke cewa za su zo mu. Sai Imam Rida alaihi salam ya faɗaɗa mu wagga aye, yake nuna mu kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa mujrimai za su zo da irin wannan ayyukan suna taƙama, ashe mujrimai ne su, ashe masu saɓo ne su, ashe masu sakaci ne da faɗar Allah subhanahu wata'ala, ba su damu ba shin abin da suke aikatawa lalle lalle Allah subhanahu wata'ala ya faɗi haka? Shin sun ji ne daga a'imma waɗanda aka ce abi, ko kuma a son ransu ne suke bi? To za su zo da ayyuka waɗanda suke ayyukan a nuna masa ba komai ba ne, faj'alnahu haba'an mansura. Shi yasa yana da haɗarin gaske mutane su yi sakaci, su biye ma dukkanin ayyuka ko su biye ma dukkanin malamai waɗanda suke koyar da su wasu ayyuka. Za mu tafi hutu, sai idan mun dawo insha Allah za mu dasa daga inda muka tsaya, sai ku tarbe mu insha Allah. Alhamdulillah, ‘yan uwana masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan makaranta ta A'imma alaihi salam, raneku na juyayi, raneku wanda suka dace sosai mu ƙara tunawa da A'imma alaihi salam, sannan mu ƙara sanin irin wazifa da kuma umarnin da suka yi mana, mu ƙara kuma jaddada bai'an mu gare su, mu san cewa su ne waɗanda ya wajabta a bi. Mun ga irin haɗarin gaske ga waɗanda sun san cewa dole a bi imami, amma ba su damu ba da kowane imami suka bi. Wannan yana da haɗari. Mun ga cewa kuma waɗanda suke dakatawa su yarda da wasu yanki na a'imma, su ƙi yarda da saura. Alhali a'imma kamar yadda muka san su wasiyye ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka san ba a imani da wani sashe na a'imma a ƙyale wani sashe ba. Hakanan to ba a imani, kamar da muka san ba a imani da annabawa wani sashe nasu a ƙi yarda da wani sashe, to hakanan a'imma alaihi salam ba a cewa wasu a'imma an yarda da su a ƙi wasu a'imma, kamar yadda waƙafiya suka yi. Hakanan kuma mun sani cewa waƙafiya batattun hanya ce wadda suka ƙirƙira, batattar ƙungiya ce wadda aka ƙirƙira, kamar yadda nawasib su ma muka ji cewa illar su gaba ɗaya ma suna nuna ga zahiri, saboda suna nuna ƙiyayya da musgunawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidansa. Alhali Allah subhanahu wata'ala ya hana mu mu cutata ma iyalan manzan Allah, mu cutata ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To saboda haka kenan waɗannan ƙungiyoyi ko kuma waɗannan kashi guda huɗu da muka faɗa, mun san wane kashi ne wanda ya wajabta mu bi. Mun gane yanzu wane ne ya wajabta mu bi, kuma mun gane haɗarin rashin yin haka. Mu duba a cikin hadisi na Imam Rida alaihi salam inda ke ƙara nuna mu cewa ita biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam wani abu ne wanda su kansu ba su ne suka zaɓan ma kansu ba, balantana ka ce a'a suna so ne a bi su, shi yasa suke yawan kira. A'a, asalin shiryan ne yana ga hannunsu, kamar yadda ka san asalin shirya yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya miƙa ci gaban wannan shiryarwar zuwa ga Ahlul Bait alaihi salam. Ba wai su ne suka ƙirƙira ma kansu haka nan ba, kamar da mu muke faɗa muku, ba mu ne muka ƙirƙira ma kanmu wai mu so waɗannan ba dan san ranmu. A Allah ne subhanahu wataala ya ce a bi su, manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a bi su. Ku diba abin da Imam Ar-Rida yake cewa alaihi salam a wani hadisi wanda Hussein dan Bashar yana daga cikin mutanen da suka zo suka tar da Imam Rida lokacin shi ma bai yi imani cewa Imam Musa Al-Kazim alaihi salam ya yi shahada ba, bai yi imani da haka ba. Sai zo yake tambaye Imam Rida, faqala alaihi salam, sai Imam Rida alaihi salam yake ce mishi, ya Hussein, da ya zo wurin shi ya gane bai yi imani ba, sai yake ce mishi, ya kai Hussein, in aratta an yanzura Allahu ilaika min ghairi hijabin, in har kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya kalle ka ba tare da wani hijabi ba. Ku duba wannan magana ta Imam Rida. Kenan duk waɗanda suke kawo wasu jagorori, wasu malamai masu koyar da su wata koyarwa, in dai ba irin ta a'imma ba, ku ji daga Imam Rida alaihi salam, to kamar kasa wata katanga ne tsakaninka da Allah, kai baka sani ba, kai kasa wani hijabi ne. Shi yasa in kana son Allah subhanahu wataala ya kalle ka ba tare da hijabi ba, to ga hasken waɗanda ya kamata ka bi. Ku ji yake cewa in aratta an yanzura Allahu ilaika min ghairi hijabin wa tanzuru ila Allahi min ghairi hijabin, kai ma ka zama kana ganin Allah ba tare da hijabi ba, kana jin kamar ga ka ga Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ganin ka, kaji kai ma kamar kana ganin Allah subhanahu wata'ala. Fawali ali Muhammadin, to ka bi iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka bi su. Wa wali waliyal amri minhum, sannan kuma ka bi duk wanda suka ce yanzu shine shugaban al'amari wanda zai biyo baya, suka ce ka bi shi, to ka bi shi. Yana tuna ma Hussein ɗan Bashar irin faɗar Imam Al-Kazim wadda ya ta nuna masa cewa baya gare shi wane ne ya wajabta abi, shine Imam Rida. Kamar yadda Imam Al-Kazim ya ta faɗa yake, ya ta faɗa musu, yana cewa lokaci Aliyun minni bi manzilati min abi. Daga cikin faɗarsa Imam Al-Kazim alaihi salam yake cewa Ali da kuke ganin shi, Aliyu Rida, wannan imami na takwas, matsayin shi gare ni kamar ai matsayina ne a wurin babana, kamar matsayina ne a wurin babana. Yani kamar yadda lokacin baban shi Imam Sadiq alaihi salam shine imami, sai ya zamana wanda zai biyo baya shine Imam Al-Kazim, to haka ne shi ma Imam Rida yake kamar shi. Zurriyatun ba'dhum min ba'd, har yi karanta wannan aya din. Haka zurriya take, haka nan suke bi, haka nan ne suke kuma sanar da mu su wane ne. Ku duba daga cikin zurriyan mata ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kamar da muke nanata muku, ba wai duka ba ne aka ce kowa ya abi. Waɗannan dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake, waɗannan dai wanda daga cikin su babu wanda aka bari, don ku san cewa lalle tarihi in ka koma baya ka san cewa su ne aka ce abi, babu wanda aka bari sai da aka shahadantar da shi, ko ma a kashe shi da wuka, a sare shi da shi da iyalan shi, kamar da magani cikin Ashura abin da ya faru a Karbala na Imam Hussein alaihi salam, kamar yadda ya faru kuma da Imam Ali alaihi salam aka sare shi, sauran a'imma kuma aka ta ba su guba suka ci, ba a ƙyale su ba, ana nuna ƙiyayya gare su. Amma an yi hakan kuma Allah subhanahu wataala sai ke ta fito da hasken su, ga sanan muna gani. Ku duba yanzu haramin Imam Rida, ku ga irin miliyoyin mutanen da suke zuwa ziyarar shi. Ku duba Imam Hussein wanda ba da jimawa ba 40 ɗin shi, ba da jimawa ba, a 20 ga watan Safar, waɗanda suke bibiya da waɗanda suka tafi, kun ga irin ɗimbin mutanen da suke tafiya, miliyoyin mutanen da suke tafiya ziyara.
Ta Imam Hussein alayhi salam. Mutanen ƙanana da yara, tsofi da wanda suke matasa, waɗanda suke musulmi da ma wanda ba musulmi ba, 'yan shi'a da ma wanda ba 'yan shi'a ba, suna ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Haka nan ma zaka zo yanzu nan a mashhad na Imam Rida alaihi salam, zaka tarar da ɗimbin mutane kuma kala-kala sun zo da buƙatunsu, kuma suna samun Allah subhanahu wataala yana biya musu buƙatunsu. Daga cikin ma maganganun da ya faɗa wanda mun ce za mu gaya muku wasu daga cikinsu, a yau za mu faɗi ɗaya wanda tana yawa ya zama da shi ne za mu fara ƙarshen, za mu zo ƙarshen kenan wannan bahasin, wanda za ku yi amfani da wannan dama ɗin wadda Imam Rida ya ba kowa, wadda Imam Rida ya sanar da kowa, ba wai sai shi'arsa ba, musamman shi'arsa. Wannan laƙanin, wannan bayanin da za mu zo da shi zai fi aiki da a ce kai shi'arsa ne, kai mabiyinsa ne, wanda ya san matsayinsa. Kana aikata wannan abin da za mu faɗa, wani daga cikin taimakon da ya ba al'umma, ko a ina kake kuma kana iya aikata wannan, kuma za ka samu fa'idar shi. Kamar yadda an zo ma Imam Rida da buƙatu, wani zai zo ya ce ma Imam Rida, ina son ƴaƴaye, ba ni da ƴaƴa, na jima da yin aure, amma har yau ba mu samu rabo ba, ko an samu yana zubewa, ko san ba a samu. Ko kuma wasu su zo su ce mishi, ya Imam Rida, mun zo da buƙata, muna da ‘'ya'ya maza amma ba mu da mata, muna son Allah subhanahu wataala kuma ya ba mu ‘'ya'yaye mata. Wasu kuma su ce muna da ‘'ya'yaye mata ba mu da ‘'ya'ya maza. Wasu su ce muna fama da rashi, ba mu da abinci, yana mamu wahala arziki. Wasu ce buƙatu ga sanan na rayuwa kala-kala a wurin Imam Rida alaihi salam. Daga cikinsu dukansu ya ba su irin wannan laƙani, wanda irin wannan bayani wanda za ku ji a yanzu, wanda yana da muhimmancin gaske. Daga cikin abin da yake ishara, za mu zo da ruwayan ma idan kuna so mu karanta muku ku ji. Imam Rida alaihi salam yana cewa ka je ka zanki kiran sallah a cikin gidanka duk lokacin da lokacin kiran sallah ya yi, ka ɗaga sautin kiran sallah a cikin gidanka. Ya kai mai gida, kana da gida ko haya kake, kana buƙata Allah subhanahu wataala ya baka gida, kana da wata buƙata wadda ta dame ka, to idan lokacin kiran sallah yayi, ka ɗaga sautinka ka kira sallah. Kaga Allah subhanahu wataala cikin ikonsa zai yaye maka wannan baƙin cikin da kake tare da shi. Zai yaye maka duk irin wannan matsaloli wanda kake fama da su na yau da kullum. Wannan daga Imam Rida alaihi salam. Daga Imam Rida, ku ji wannan kyauta zuwa gare ku. Saboda haka, ‘yan uwana, mu san cewa irin wannan falala da take zo mamu, falala ce wadda kar mu yi wasa da ita. Falala ce wadda Allah subhanahu wata'ala za mu ƙare da ita, saboda kamar yadda ake nuna mana lokaci ya kawo ƙarshen shi, za mu tsaya daga nan wurin, sai kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama nan gaba, za mu zo muku da sauran falaloli da kuma fa'idodi da kuma gargaɗin da ya kamata mu ji mu ƙara ƙaruwa da shi a cikin wannan madarasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Sai mun dawo insha Allah subhanahu wata'ala. Alhamdulillah, ‘yan uwana masu daraja da albarka, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, makaranta wadda take shayar da mu ilimi na Ahlul Bait alaihi wassalam kamar yadda suka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda ya gabata, mun sanar da fa'ida daga cikin fa'idodi waɗanda waɗannan a'imma, musamman Imam Rida alaihi salam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma bai gushi ba yana taimaka wa mutane yadda za su iya warware matsalolinsu kuma na yau da kullum, don su ji daɗin bauta ma Allah subhanahu wata'ala ba tare da matsala ba. Kamar yadda muka ji fa'idar kiran sallah a cikin gida, wadda tana kore matsalolin da ma ba mu tsammanin su, tana kore matsaloli da dama. Wannan kiran sallah wanda muke ganin Aiki ne waɗanda sai waɗanda suka rasa aiki za ka ga sun zo kiran sallah, sun zo masallaci suna kira. Aiki ne mai muhimmanci, kiran sunan Allah ne a lokacin sallah. Imam Rida a cikin littafin Alkafi juz'i na 3 shafi na 308 hadithi na 33 yana cewa an samo daga Muhammad ɗan Rashid, wanda shi ma ke cewa haddathani Hisham bin Ibrahim annahu shaka. Shi wannan Hisham ɗan Ibrahim ya zo da ƙoƙon barar shi, ya zo da neman taimakon shi wurin Imam Rida alaihi salam. Sai yake cewa ya Abal Hassan, ina kai kuka na zuwa gare ka, ka taimaka mani, ina fama da matsala ta rashin lafiya, ina fama da rashin lafiya. Annahu shaka ila Abil Hasan Rida alaihi salam saqmahu wa annahu la yuladu lahu waladun. Yana nuna bai da lafiya, shi yasa wannan rashin lafiyar tashi ta sa shi yanzu kwata-kwata har yau tunda suka yi aure bai taɓa samun haihuwa ba. Sai yake kai kukan shi wurin Imam Rida alaihi salam. Fa amarahu an yarfa'a sautahu bil adhani fi manzili. Anan ne Imam Rida ya umarne shi da ya zanki kiran sallah a cikin gidan shi. Qal, sai shi wannan Hisham ɗan Ibrahim yake cewa fa fa'altu, sai na aikata abin da Imam Rida ya ce. Fa azhaba Allahu anni saqami, sai Allah subhanahu wata'ala ya tafi da cutar da nake fama da ita wadda take hana ni in samu 'ya'ya. Wa kathura waldi, 'ya'yana kuma suka yi yawa. Ku je ku jaraba wannan kyauta ce daga Imam Rida, imami na 8. Qal Muhammad bin Rashid, shi ma Muhammad dan Rashid ya faɗa yake cewa wa kuntu da'imul illati ma anfakku minha fi nafsi, na kasance ni mutum ne mai yawan rashin lafiya, ba ta rabuwa da ni, na yi fama, na yi fama, ba ni kaɗai ba ma, wa jama'atu khadami, sannan wasu jama'a daga cikin yarana masu yi mana aiki su ma suna fama, wa iyali, daga cikin iyalai na ma akwai masu fama da rashin lafiya. Falamma sami'tu dhalik, lokacin da na ji wannan fadar, lokacin da na ji wannan sirrin daga Imam Rida, sai ce shikenan alhamdulillah. Falamma sami'tu dhalika min Hisham, da yaji daga Hisham, Hisham yayi ya samu 'ya'ya, ya warke daga matsalar shi, shi ma ya je ya aiwatar. Shi ne ke cewa ni ma sai na je na aikata da ni da iyalaina da ni da jama'ata. Fa azhaba Allahu anni wa an iyali al'ilal, sai Allah ya tafiyar da duk matsalolin da muke da su. Ka zanki kiran sallah a cikin gidanka da kaɗan kaɗan, ka zanki ɗaga sauti. Amma Imam Rida ya ce a ɗaga sauti, ba kuma an ce ka ɗaga sautin da zai cutatar da makwabta ba, a'a, a kiyaye wannan. Kuma ka ɗaga sauti, kakka yi shi ƙasa ƙasa kamar kana ɓoyewa. Ka ɗaga sauti ta yadda duk wanda yake a cikin gidanka ya san cewa lokacin sallah yayi, ya ji kiran sallarka. Za ka samu kanka da kaɗan kaɗan duk wata matsala taka ta warware. Wannan kaɗan daga cikin abin da muka ce za mu sanar da ku, fa'idar da za ku ƙaruwa da ita daga cikin fa'idodi waɗanda Imam Rida alaihi salam ya sanar da mu. Akwai wasu fa'idodi nan gaba za mu zo muku da su, musamman fa'ida wadda wasu daga cikin mutane suna fama da ita na azzalumai. Za mu ji daga cikin hirzi na Imam Rida alaihi salam wanda yana kau da cutar duk wani azzalumi, komin zalunci shi. Shi ma za mu zo da shi, amma ba yau ba, ta yi sai gobe ko banda gobe ranar ƙarshe. Ku biyo mu za ku ji wannan babban sirrin wanda in kana fama da wani ɗagutu, wani azzalumi, wani ko wanda kake jin tsoron shi, idan ka karanta mishi wannan addu'ai ba zai taɓa iya cutar da kai ba. Shi ma daga Imam Rida alaihi salam. Wannan kaɗan daga cikin fa'idodi. Sai mu koma ci gaban maganar da muke a kanta na sanin muhimmancin imamai a cikin al'umma, don mu ƙara sanin cewa ba wai mu ne muke da'awar cewa a bi su ba. Ku kiyaye wannan, ku kiyaye wannan zargin. Sai kuna zargin wasu suna don suna karantar da ku suwaye a imma, sai ku zanki cewa a'a sun zaɓi 'ya'yan annabi ne. To amma ce mun zaɓe su ne, ba su kai matsayin mu zaɓe su ba. Ku ji daga cikin matsayoyinsu.
Ku ji daga cikin matsayi na a'imma alaihi salam, ya zo daga cikin riwayoyi waɗanda suke masu muhimmancin gaske. Daga cikinsu Allah subhanahu wata'ala yana sanar da mu cewa hatta ayar da yake cewa fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, su wane ne fiyayyen waɗanda in kuna son kusan abin da ke cikin addininku, kusan hanyar gaskiya, su waye za ku tambaya? Wannan imamin ya ƙara ba mu wannan fasara ɗin, ya ƙara ba mu wannan fasara don su ne suka san abin da ke gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana ce mamu daga cikin wannan riwaya wadda za mu karanta ta, ana nuna mun sauran minti 2. An tambayi Imam alaihi salam tafsirin fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, yake cewa mu ne a imma, mu ne a imma. Yana rayu ya faɗi wannan magana, kuma a lokacin kamar yadda Imam Ali kakansa alaihi salam yayi da'awar cewa saluni qabla an tafqiduni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Duk abin da kuke so ku tambayi Imam Ali ya san amsarsa, kuma kowa ya sani. Baya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba mai ilimin Imam Ali alaihi salam, babu shi a cikin sahabbai kaf. Sannan daga Imam Ali sai imamai waɗanda suke daga cikin zuriyar Imam Ali, imamai. Saboda haka nan shi yasa Imam Rida alaihi salam a nan ma ya ƙara jaddada mu yadda muka san wannan haƙiƙa ta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, to a zamanin shi ma tunda shine imami yake kiran cewa su ne a imma waɗanda in kana neman tambaya ko ma wace irin tambaya ce ka tambaye su, su sun santa, ba abin da yake gushe musu, kai har ma sun fi sanin abin da yake sama akan abin da yake ƙasa. Wannan a'imma kenan alaihi wasalam yake cewa fas'alu ahla dhikr humul a'imma in kuntum la ta'lamun, in har ba ku sani ba. Qultu, shi sahabin da yake tambaya Safwan bin Yahya, wanda yake cewa ya ji daga Abul Hasan, shi Safwan bin Yahya yana cewa qultu man hum, su waye wannan a'imma din? Su waye a'imma alaihi wasalam? Shin kowane malami ne? Duk malamin da naje na wa'azi in saurare shi yana daga cikin a'imma ko kuma mabiya a'imma? Qal alaihi salam nahnu. A zamanin su babu wanda ya isa yayi da'awar cewa su ne masu ilimin da suka shawo daga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kamar su. Imamu ya ce su ne, su ne a'imma, su ne waɗanda an kana da duk tambayar da ke gare ka, su ne ahlul dhikr, ka tambaye su. Alhali mun gani a cikin sahabbai da damansu sun yi fama da rashin sanin wasu masail, wasu tambayoyi ana yi musu, dole suke koma wurin Imam Ali alaihi salam, saboda shi ne ya sani. Shin wanda ya fi sani kuma yake iya sanar da mutane ya shiryar da su, shi ne a haƙu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda? Shin wanda ya fi sanin hanya, wanda ya fi sanin haƙiƙa, ya fi sanin gaskiya, shi ne ya kamata a bi, ko kuma duk wanda muka samu, ko duk wanda muka samu mu bi, ba mu da matsala? Wannan shi ne haɗarin maganar da muke faɗa. Ba duk wanda muka samu bisa hanya yana wa'azi ba sai mu ce mu bi shi, sai mu ce mu bi shi, mu kiyaye wannan. Saboda haka mun kawo ƙarshen bahasin namu a yau, ko kuma ce mun kawo lokaci, lokaci ya kawo mu ƙarshe, tunda shi ne ke kawowa ya kawo mu ƙarshe. Saboda haka sai gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, za mu dasa daga inda muka tsaya bayanai akan muhimmancin su wane ne a imma a wannan doron ƙasa ɗin, da irin matsayinsu, da irin kuma abin da suka bari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.